لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha tamu mai tarin albarka, tashar Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe, a wannan lokaci namu a cikin wannan shiri namu da muke gabatar muku, wato shirin Dausayin Sunna. Barkanmu da sake dawowa a wani zango na wannan shiri. Shiri ne kamar yadda kuka sani yake ilmantar da mu akan abin da ya shafi sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda mutum zai yi ta'amuli da ita wurin ɗabbaƙa ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ita. Kamar yadda muka sani, mukan gayyato ma malamai da suka shahara a wannan fage don su zo su ba mu abin da ya sawwaka na daga ilimi a wannan abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau ma dai har yanzu muna tare da baƙonmu na wancan karo, Malam Ahmad Atik, wato malami ne mai bincike a abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana karatunsa a mataki na uku na digiri a jami'ar musulunci da take garin Madina. Malam Ahmad, barka da zuwa wannan fili namu.
To, barka da Malam Usman. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu kallonmu, kamar yadda muka sani a shirye-shiryenmu na baya tare da malam, malam ya taɓo mana abubuwa da dama da suka shafi girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har mun gangaro inda malam ya fara mana bayani akan abin da ya shafi yadda magabata suke riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya gwada mana daga cikin abubuwan da magabata suke nuna mana wurin riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai cikakken bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabbaƙa ta a ainihin waƙi'insu lokacin da suka ji ta ga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma malam ya gwada mana misalai da dama a shirin da ya gabata da yake gwada mana wannan. To zan so malam, insha Allahu, kamar yadda a karatunmu na baya ka ambato mana waɗannan fagage guda uku a jumlace, wanda ka mana sharhin guda ɗaya tare da ba da gamsassun misalai. To zan so malam, kamar yadda muka yi a wancan karan, mubasharatan mu shiga na biyu, nukta ta biyu, kuma malam ya ba mu ma'anar shi a fili a fayyace, sannan kuma kila da misalai kamar yadda ya auku a wancan karo. Malam, bismillah.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adil anbiya'i wa ashrafil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake raya mu, ya ba mu ikon dawowa cikin wannan zaure na wannan shiri na Dausayin Sunna a wannan gidan talabijin mai tarin albarka na Wisal Hausa TV domin ci gaba da abin da muka tsaya a cikin wannan shiri. A Malam Usman, kamar yadda ka gabatar a cikin shirinmu da ya gabata na wancan mako, mun ɗauko magana ne akan ɓangarori daban-daban da suke nuna irin yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran magabata na ƙwarai na wannan al'umma suka kasance suna girmama sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna binta suna aiki da ita sau da ƙafa.
Na'am.
Kamar yadda muka sha maimaitawa, sahabban manzon Allah sallam sun zama wani zakaran gwajin dafi wurin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ba a manta ba a makon da ya wuce mun kawo dalili da yake tabbatar da cewa hatta maƙiyansu waɗanda ba musulmai ba sun shaide su akan irin yadda suka kasance suna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka kawo hadisin Urwat bin Mas'ud.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A yau abin da za mu ɗora da shi shine baya ga irin yadda sahabban manzon Allah sallam suka kasance su a rayuwarsu suna ɗabbaka sunnar Manzon Allah sallam, suna aiki da ita, suna binta sau da ƙafa. To menene mawƙifin su dangane da kuma wanda ya saba ma wannan sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani irin martani suke mayarwa ga mutumin da ya saba ma sunnar manzon Allah sallam ko kuma ya kalubalance ta da wani abu wanda yake sabanin ita wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
So da dama a rayuwar mu ta yau da kullum zaka iya samun cewa mutum ya daidai gwargwado yana ƙoƙarin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗabbaka ta a karan kanshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma kuma zaka samu ƙila a cikin gidan shi ma ana ma sunnar manzon sallam zagon ƙasa, ko ana mata cin kashi, ko ana ƙalubalantar ta, ko ana tozarta ta, amma kuma ƙila kaga ya zuba ido baya ɗaukan wani mataki da ya dace.
Sunnar zagon ƙasa. Na'am. Sosai ma kila ma wani ma har ya ƙara da ayan nan da take cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, wato yana ganin shi tun da ya
Yawwa, to kaga Allah haƙiƙa wannan babban kuskure ne.
Na'am.
Don haka za mu ji a yau yadda sahabban manzon Allah sallam suka mu'amalanci irin wannan yanayi na a samu wani ya ƙalubalanci sunnar Manzon Allah sallam ko kuma ya kauce mata ko ya saba mata. Su me mawqifin su dangane da irin wannan a lamari? Kamar yadda muka saba mukan kawo misalai, to a yau ma haka za mu yi. Misali na farko da zan fara da shi na daga rayuwar sahabban manzon Allah sallam shine abin da ya faru da Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu tsakanin shi da wani ɗan shi mai suna Bilal.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yan Abdullahi Ibn Umar ɗin ya rawaito, kamar yadda ya zo a cikin ainihin Sahihu Muslim, yake cewa wata rana Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya karanto hadithin manzon Allah sallam da yake cewa la tamna'u nisa'akum almasajid idza sta'dhannakum ilaiha, ma'ana kada ku hana matanku zuwa masallaci don su yi sallah matuƙar sun nemi izinin ku na ainihin tafiya zuwa masallaci.
Na'am. Zuwa masallaci. Na'am.
To kada ku hana su, ku bar su su je su yi sallah a masallaci kamar yadda suka nema.
To.
To sai wannan ɗan shi Bilal ɗin, ɗan Abdullahi Ibn Umar, yake cewa wallahi lalam na'annahunna, ma'ana lalle mu sai mun hana su. Saboda kila a lokacin tunda bayan rasuwar manzon Allah sallam abubuwa sun dan caccanza, yana ganin cewa akwai wasu fitintunu, kila ko akwai wata mafsada da ya hanga a cikin hana abin nan zuwan su matan masallaci a lokacin.
Na'am. Wacce za ta iya. Na'am.
To nan take ran Abdullahi Ibn Umar ya ɓaci, ya fusata, aka ce fasabbahu sabban ma sabba ahadan mithlahu qat. Ya ce aka ce ya zage shi, ya mashi wani irin zagi da bai taɓa zagin wani irin shi ba, saboda irin fushin da ya yi sakamakon ƙalubalanta sunna manzo Allah sallam da wannan ɗana shi yake neman yayi.
Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ra'ayin shi.
Kaga shi wannan ɗana Abdullahi Ibn Umar ba yayi ba ne wai saboda bai yi imani da wannan hadithin da manzo Allah sallam ba, ko kuma dan ko ƙin sunnar ko faɗa da ita yake ko ɗaya.
Sosai. Na'am. Yana dai ganin wani hali ne ya kawo
Yawwa, shi kila yana ganin akwai wani dalili da yake da shi da yake ganin zai ainihin sa shi ya kauce ma wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bar wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sa a bar sunnar saboda.
To amma sai Abdullahi bin Umar ya mishi haka saboda mai saboda ya ladabtar da shi. Tabbas zagi ba ɗabi'ar Abdullahi Ibn Umar ba ce, domin sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an san su da kyakkyawar tarbiyya da kuma kyautata magana da kuma harshe.
Na'am. Eh. Na'am.
To amma sakamakon fushin da ya yi, domin irin wannan fushin ake so a shari'a, fushi ne na Allah da Annabi.
Fushi ne na Allah da Annabi.
Saboda fushi ne da ya zo sakamakon saba ma Allah.
Mm.
Don haka Abdullahi bin Umar bai duba cewa ai ɗan shi ba ne wannan, ai wani nashi ne. A tunda an taɓa sunnar manzon Allah sallam, kuma manzon Allah sallam yana gaba da kowa, yana gaba da kowane mahaluki duk matsayin shi, to manzon sallam yana gaba da shi.
Mm. Na'am. Mm.
Shi yasa ma imanin mutum baya cika har sai manzon Allah sallam ya zama ya fi soyuwa a gare shi sama da yadda yake son 'ya'yan shi da kuma iyayen shi,
Mm. Lallai haka ne.
har da karan kanshi ma, kamar yadda ya zo a hadithin Umar ibn al-Khattab ko yau mahaifin shi Abdullahi bin Umar din yake ce manzon sallam lallai ya fi son manzon sallam sama da yadda yake son iyayen shi da 'ya'yan shi ko sai kan shi ne kawai.
Mm. Shi mahaifin Abdullahi. Na'am. Mm. Eh.
Manzon sallam ya ce to ai ba zai yiwu ba, har yanzu da saura, har sai ka fi so na sama da yadda kake son karan kanka.
Har yanzu da saura. Eh. Kake son ka. Mm.
Sai Umar ibn Khattab ya ce to manzon sallam lallai na fi son ka sama da yadda yake son har ni kaina ma.
Mm.
Manzon sallam ya ce mai al'an al'ana ya Umar ko.
Al'ana ya Umar. Mm.
To don haka duk yadda mutum ya kai ga matsayi, sawa'un iyaye ne ko 'yan uwa ne ko wani shugaba ko wani malami, to manzon sallam yana gaba da shi.
Mm.
Don haka matuƙar ya saba ma umarnin manzon Allah sallam, ya saba ma sunnar manzon Allah sallam, to wannan matsayin ba zai sa a ɗaga mai kafa ba ko a kau da kai daga wannan abin da ya yi ba.
Wato dai babu wani mahaluki da zai iya cewa ya shige gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin wannan.
Yawwa, ko ɗaya babu shi, ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba,
Na'am.
ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba, domin ba a taɓa yin wani mutum, wani ɗan adam ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba za a yi shi ba. Tabbas. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma ba za a taɓa yin irin shi ba, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa mithluka qattu lam talid nisa'u wa mithluka qattu wa mithluka qattu lam tara aini ko wa mithluka lam talid nisa'u.
Na'am. Mm. Masha Allah. Mhm. Mm.
Yace ido na bai taɓa ganin wani mutum kwatankwacin ka ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka kuma wata mace bata taɓa haifan wani ɗa irin ka ba.
Irin ka ba.
To don haka manzon sallam yana gaba da duk wani mahaluki, kuma imanin mutum ba zai cika ba har sai ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda yake son duk wani mahaluki a duniyar shi har kan shi ma.
Lallai wannan mawaƙi yayi gaskiya. Mm. Mm.
Don haka wannan kissa ta Abdullahi bin Umar tana nuna mana irin yadda sahabban manzon sallam suka ɗauki al'amarin shi.
Mm. Kuma alama ce ma ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya yi fushi akan wani abu da aka taɓa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa, ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka ji har zagi, duk da zagi ba abu ba ne mai kyau tabbas, to amma a nan uzurin da za a ma Abdullahi bin Umar shine yayi ne sakamakon fushi da yayi saboda an taɓa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na. Saboda abin da aka yi. Na. Kuma ma hasali wannan malam idan muka lura, irin wannan yana ƙara wa ƙarfin misali imanin da mutum ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ɓangare na biyu daga cikin ɓangaren kalmar shahada, wannan al'iman, shahadatu anna Muhammad Rasulullah.
Sosai. Muhammadu Rasulullah sosai, wanda shine ɓangare ɗayan ɓangaren na shahada, shahadatu Allah ilaha illallah.
To kaga yawwa, to abin da zai biyo bayan
Sosai, kamar yadda malamai suke cewa warai ma'anan wannan shahadatu anna Muhammadu Rasulullah din shine ta'atuhu fima amar, yi mishi biyayya cikin abin da ya umarni, wa tasdiquhu fima akhbar, gaskata shi cikin abin da ya faɗa, sannan kuma wajtinabu ma naha anhu wa zajar, da kuma kauce ma abin da manzon sallam ya hani ga aikata shi.
ta'atu fi ma amara, fi ma akhbar, ma naha anhu wa zajara. Wato dai ko da mutum ya furta ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma idan ya zanto wa'ancan abubuwan da aka faɗa na yi masa ɗa'a cikin abin da ya umarni, gaskata shi cikin abin da ya faɗa, sannan kuma ainihin barin abin da ya hana, idan mutum ba aikata wannan to kamar imanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani ɗan matsala kenan.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu.
Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sa mu zama masu kishi, masu ba da kariya, masu girmama sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin amin.
Baya ga wannan, misali na biyu da za mu kawo shine wani abu da ya faru shi ma da ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Imran ibn Hussein radiyallahu anhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu.
Wata rana a majalisin shi yana zaune da ɗalibai, sai yake karanta musu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa manzon sallam ya ce al-haya'u kulluhu khair, ma'ana kunya gaba ɗayanta alkhairi ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kamar yadda ya zo a wata riwaya, al-haya'u la ya'ti illa bil khair, kunya ba ta haifar da wani abu face alkhairi, kuma kunya gaba ɗayanta alkhairi ce.
Illa bi khair.
Shi yasa aibi ne A ce mutum ba shi da kunya.
Ba shi da kunya sosai.
Yawa, ba kamar yadda wani lokacin yanzu ake faɗi wa, sai ka ji mutum yana cewa ni fa bana jin kunyan uban kowa.
Eh.
Wal iyazu billah. To wannan ai yawa, ai aibi ne.
To a in ka lura duk wanda irin wannan kalmar zama za ta fito daga bakin shi, to in ka kalle shi ba wani Eh, haka.
Yawa sosai, asali za ga cewa dama bai da kunyan ne. Yawa, to don haka wannan hadisi na manzon sallallahu yana nuna cewa kunya gaba ɗayanta alkhairi ne. To a nan wannan majalisi na wannan sahabi Imran ibn Hussein, akwai wani ɗalibi daga cikin ɗaliban shi, sunan shi Bushair ibn Ka'ab al-Adawi.
Na'am.
Sai yake cewa inna lanajidu fi ba'd al-kutub aw fi ba'd al-hikma anna minhu sakinatun wa waqar wa minhu da'f. Ma'ana ai mun karanta a cikin wasu littattafai, ma'ana kamar littattafan Ahlul kitabi kenan, Yahudu da Nasara, ko kuma cikin maganganun wasu masu hikima, cewa kunya lalle akwai natsuwa da kuma dattaku a cikinta.
Eh ma.
To amma kuma akwai wani nau'i na rauni a cikinta.
Ita kunyar.
Eh, ita kunyar. To kaga kaman yana ƙoƙarin warware waccan magana kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce alhaya'u kulluhu khair, ma'ana gaba ɗayanta, bai togace wani abu ba.
To. Eh, wacce da Annabi ya ce kul. Alkhairi ne.
To shi sai yake ƙoƙarin ya togace, ma'ana ba dukanta ba ne alkhairi kenan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan a tunanin shi ne sakamakon wancan abin da ya karanto yawa a cikin waɗancan littattafai.
Aiwa. Karatun da ya yi a wa'yancan. Na'am.
Aka ce nan take wannan sahabi Imran ibn Hussein ran shi ya ɓaci, har sai da idanuwan shi suka yi jajaye saboda tsananin fushin da ya yi. Kasan idan mutum ya fushi, fushin ya yi tsanani, za ga idanuwan shi sun fuffuto, ko za ga har kalansu ma ya canja, sun yi ja
Na'am, lallai. Kuma ba za ka samu ma ba ma idanuwa ba, kamar mutane a nan ko da masu fararen fatan nan, za ka ga ba idanun ba, har fuskan ma gaba ɗayanta tana zama ja.
sosai. Za ga har fuska ma za ga ta canja kala saboda tsananin fushi. To har sai da ya kai irin wannan yanayin, ran shi ya ɓaci, ya ce ina ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana kawo min wata magana kana cewa ka karanta a wasu littattafai.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Ya riƙa maimaita, ya ce ina ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana kawo maganan wasu littattafai.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kana ka.
Aka ce bai gushe ba yana faɗin wannan magana cikin fushi da ɓacin rai, kamar zai tashi ya rufe shi da duka, har sai da sauran ɗaliban da suke majalisin suka yi ta tausasan shi, suna cewa innahu minna ya aba najid, innahu minna ya aba najid, innahu la ba'sa bihi.
Wato. Allah sarki.
Suna cewa ai wannan dan uwa yana tare da mu, a cikin mu yake, ba wani dan bid'a ba ne ya zo daga wani wuri dan ya nuna ya zo ya kalu ya kawo tarnaki ko ya kawo rudani ko ya rashin ladabi ga sunnar manzon Allah sallam.
Eh, wanda yake so ya kawo wani ruɗani.
Shi ma kuskure yayi, ijtihadi yayi na ƙoƙarin abin nan da yayi, wani istinbati daga wani abu da ya sani, ya kuskure.
Allah sarki.
Amma dai a shahid abin da muke ƙoƙarin fitowa da shi shine irin yadda shi wannan sahabi Imran ibn Hussein ya nuna bacin ran shi saboda an taɓa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya nuna ɓacin ransa. Sallallahu alaihi wasallam.
To ko shakka babu haka ya kamata duk wani musulmi ya zama.
Lallai kuwa.
Amma abin takaici yanzu sai ka ji an kawo hadisan manzon sallam, sai wani wai saboda yana takama da wani ilimin shi na zamani ko na kimiyya sai ce kai, ai wannan magana ba zai ta ci karo da ilimin science da muka sani.
Eh, sosai ta ci karo da hankali.
Yanzu misali irin hadisin manzon sallam da ya zo fi sahih da yake cewa idan kuda ya fada a cikin abin shan ɗayan ku, to ya tsoma shi a cikin abin shan ya cire sai ya shanye, saboda a ɗaya daga cikin fuka-fukan kuda akwai dafi, a ɗayan fuffuken kuma akwai magani.
Sallallahu alaihi wasallam.
An samu wasu a wannan zamanin suna sukan wannan hadisin, sai ka ji wani ya ce kai haba, kawai mutum ya wani tsoma kuda a cikin abin sha, wannan ai a lafiyance ma wannan ai kuskure ne.
Sosai. Eh, haka ne, wallahi haka ne.
To wannan magana ce mai hatsari. Manzo an sallah mai faɗi magana ka tsaya kana cewa wani a lafiyance a likitance. Wa ya sanar da su likitocin ilimin likitancin da suke takama da shi?
Gaskiya dai kamar banda Allah subhanahu wa ta'ala sosai.
Ba Allah ba ne ya sanar da su? To ai shi Allah subhanahu ta'ala da ya sanar da su shine shi kuma yi manzo Allah sallallahu wahayi da wannan magana da ya faɗi.
Sosai.
Ai ba molan ka bace ya faɗa.
Kuma malam, abin da ma za mu sake lura da wani abu da yake gwada mana cewa abin ma akwai son zuciya a ciki, sai ka samu akwai wasu abubuwan da su ma a lafiyancen kuskure ne, ka ɗauka a lafiyancen kuskure ne. To amma za ka ga mutane suna aiwatar da shi, ƙila a duniyance ma ana ta tallan shi, duk da dai ana tallan ana wannan.
Ƙwarai da gaske. Sosai sosai kuwa.
Me yanzu ɗauki misali shan abin da yake misali taba. Kaga taba dai a lafiyance kowa ya sani wannan cutar da ɗan adam take yi.
Sosai. Ƙwarai.
Shi sa wani yake cewa da taba misali an ce addini ne ya ce a sha taba, da yanzu kaji amma ana ihu ana cewa ai a lafiyance kuskure ne mutum ya sha taba saboda ga abin da take. Amma yanzu dubi duk yadda take, amma haka ake tallanta, ana ƙoƙarin kuma cewa ana ɗan cewa wai a'a tana da illa.
Gaskiya ne. To don haka mana Usman, a Duk da girmamawar mu ga ilimin science, mun yarda da ilimin science ilimi ne da zamani ya kawo shi, kuma ilimi ne da ya kawo ci gaba a duniya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Mm. Na'am.
To amma fa da a ce malaman science ɗin duniya da likitocin duniya gaba ɗaya za su taru akan su warware wannan magana ta manzon Allah sallam, to su sani cewa fa mu muna nan akan bakanmu, ko sunnar Manzon Allah sallam ko kafar katako.
Mm. Mm. Sosai. Ko kafar katako lalle kuwa.
Yawa, shine illa iyaka kenan, ba maganan janyewa, saboda mu ba mu da shakka, ba mu da wata tantama akan cewa wannan magana ta manzon Allah sallam gaskiya ce, yawa, ita ce daidai.
Wannan shine. Ba magana wani sulhu. Mm. Sallallahu alaihi wasallam ita ce daidai kuwa. Mm.
Don haka masu surutu su je su yi ta surutun su, ko za su ko duk abin da za a faɗa, saboda mun riga mun imani da cewa manzon sallam, yawa, da Allah subhanahu ta'ala ne ya aiko shi, kuma ba mu da shakka akan maganar shi.
Mm. Sosai. Wayanda suke ganin a'a ƙazanta ne, a'a duk su su je su riƙe nasu.
Shi yasa duk sanda mutum wani tunanin shi ko wani hasashen shi ya ƙoƙarin raya mai wani abu saɓanin abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallam, to kai tsaye ya fara tuhuman wannan tunanin nashi da wannan hankalin nashi, ya faɗa mashi ƙarya.
Sosai. Kuma malam, a karatunka na baya ma ka gwada mana cewa ai daga cikin abubuwan da yake sa masu ainihin ƙin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci suna gwara ta da hankalinsu, sai su ga cewa ƙila ta saba da hankalinsu, shikenan sai su barta su koma kan hankalinsu.
Ƙwarai da gaske, sosai. Eh, ta saba ma hankali. Yawa, shine. To daga lokacin da mutum ya buɗe ma kanshi wannan ƙofa ta ƙoƙarin gwara sunnar Manzon Allah sallam ko dalilai na shari'a, Alƙur'ani da sunna, da hankali, to ya sani cewa ya buɗe ma kanshi wata babbar ƙofa ta fitina, kuma ya kama hanyar ɓata.
Mm. Lallai. Allah ya kiyashe.
Da yawa daga cikin masu masana ilimin falsafa da ilmul kalam da ake cewa, waɗanda suka kutsa cikin wannan ilimi, to da yawa ƙarshen su bai yi kyau ba.
Mm. Mm, mm. Mm.
Da kansu da yawa daga cikin su ma ƙarshe na dama suke dawa suna yi, kamar yadda irin su Fakhrul Razi, wasu baituka da ake nakaltuwa yana faɗi cewa nihayatu iqdamil uquli iqalu ko wa aktharu sa'il alamin dalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, har inda yake cewa menene walam nastafid min menene tula umrina siwa an jama'ana qila wa qalu.
Mm. Mm. Fakhruddin Razi. Subhanallah. Rabbi Qila wa qala.
Shi da kanshi yake cewa ba abin da suka fa'idanta a rayuwar sakamakon wannan ilimi na falsafa da suka kutsa ciki na ƙoƙarin gwara nassosin shari'a da hankali, face kawai sun ƙare kawai a an ce an ce ka ce an ce kun ce, kawai a nan suka ƙare.
Subhanallah. An ce, an ce. Subhanallah. Allah ya sa.
Har ya a wata magana ake cewa yana shi kanshi a ƙarshen rayuwar shi yana cewa ya laitani kuntu ala dini ajaiz ne sabor, ina ma a ce ya rayu ne akan irin addinin da tsofaffin garin ne sabuwar suka rayu. Ma'ana kamar dai yana nuna ina ma a ce ya rayu akan irin rayuwa ta fitra da iyayenmu da kakanninmu suka rayu akai.
Mm. Mm. Suka rayu a kai.
Yawa, irin wannan fitrar da zaka ga mutum shi dai gashi ba karatu ya ba na addini mai zurfi, amma kuma sakamakon fitra da yake kai salima wadda bata gurɓata ba da bid'a, za ga daidai gwargo yana bin addini sau da kafa.
Eh, sosai, sosai. Mm. Na'am.
Shi dai ba za ka gan shi yana wasu ayyuka na bid'a ba, amma daidai gwargwado kuma za ga yana ibadar shi cikin abin nan natsuwa, ibadar shi mai kyau wadda ta dace da karantarwar shari'a.
Mm. Sosai. Lallai.
To don haka a kodayaushe mutum ya zama mai ƙoƙarin tsayawa a inda sunnar Manzon Allah sallallahu ta tsaya, a inda Alƙur'ani ya tsaya, kada ya ce zai wuce gona da iri wurin kutsawa cikin bincike na hankali ko ƙwaƙwalwa da sauransu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Sosai. Kuma ma malam hasali idan muka lura cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta karo da ainihin hankali ko kuma ainihin fitra ta ɗan adam.
Ko kaɗan. Sosai kuwa, ƙwarai. Shi yasa ai malamai suke cewa hankali da yake salimi baya cin karo da dalili wanda yake sahihi.
Mm. Mm.
Al-aqlu salim la yata'aradu ma'a dalil as-sahih as-sarih.
Mm. Man nafs sarih, sahih.
Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah har littafi ya wallafa musamman akan wannan, dar'u ta'arud al-aql wan naql, ma'ana kore cin karo tsakanin hankali da kuma nasoshi na ainihin shari'a.
Ah. Dar'u wannan. Mm. Na'am.
Don haka idan mutum ya ga ya samu cin karo tsakanin hankalin shi da nassi na shari'a, to hankalin nashi ya kamata ya tuhuma.
Ya tuhuma.
Yawa, ba wai dalilin ba ne yake da matsala, hankalin shi ne yake da matsala.
Lallai wannan shine. Hankalin shi ya kamata ya tuhuma kenan ya gane cewa.
Yawa, kilan shi ne ko sanin shi da fahimtar shi bai kai ya fahimci hakikanin abin da dalilin ya kunsa ba.
Eh. To.
Don haka dai a taƙaice wannan nassi ko kuma wannan hadisi na wannan sahabi Imran ibn Hussein yana nuna mana irin kishi da kuma matsayi da sahabban manzon sallam suke bawa wannan sunna tashi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. To malam, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin mana Uthman.
Kai.
A baya ga wannan har ila yau akwai shi ma wani misali na gaba da za mu ƙara kawa, shine shi ma abin da ya faru da wani sahabi mai suna Abdullahi ibn Mughaffal.
Mm. Na'am.
Abdullahi ibn Mughaffal sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai ya ga wani dan uwan shi yana wasa da irin duwatsun na 'yan ƙanana da ake kiransu hasal khadf, irin a sa dutse haka akan ɗan yatsa sai a riƙa harba shi haka.
Eh. Eh. A ringa harba shi, eh ba.
Yawa, sai ya hana shi, ya ce ya bari, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan abu.
Ya hana.
Saboda misalin kamar yadda ya faɗa a hadisi, hadisi ne da yake muttafaq alai, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito, manzon sallallahu yana cewa fa innahu la yasidu saidan, wannan dutse da ake harbawa ba zai iya harbo abin farauta ba, tunda ko tantabara aka harba da shi ba zai iya bugo ta ba ya faɗo da ita ko tsuntsu.
Na'am. Lallai kuwa. Ai ko ƙaramin ko tsuntsu aka harba ba zai bugo shi ba balle.
Yace inna wala tanka'u aduwan, kuma ba ta iya kayar da wani abokin gaba, ba za ta iya mai wata illa ba, balantana a ce wani hanya ne ko wani salo ne na yaƙi ko na kare kai.
Babu, babu gaskiya. Na yaƙi sosai.
Sai manzon sallallahu ya ce wa innama tafqa'ul ayn, abu ne da yake ainihin zai iya zubar da ido, tunda in aka harbi mutum zai iya mai illa a idon shi.
To. Subhanallah. Eh, a idon shi lallai.
Don haka manzon sallam ya hana saboda mafsadar da barnar da take cikin shi wannan irin wannan abu. Abdullahi ibn Mughaffal da ya ga wannan dan uwana shi yana wannan abu, sai ya karanto mai wannan hadisi da manzon sallam ya hana shi yin wannan abu.
To.
To wata ran ana nan ana nan sai ya sake ganin wannan dan uwana shi yana ci gaba da wannan abu da yake yi.
Ya sake yi.
Sai ya je ya same shi ya ce, na faɗa maka hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya hana wannan abu da kake, amma kuma ka ci gaba.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Ya ce to don haka la ukallimuka abadan, ba zan sake maka magana ba.
To.
Ma'ana shi da shi sun yi baran-baran, zai yanke alaƙa da shi.
Zai yanke shi gaba ɗaya.
Saboda me? Saboda ya ga alama baya kiyaye sunnar manzon Allah sallallahu, baya kiyaye umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Subhanallah. Lallai.
To ka duba, kaga dan uwan shi ne na jini,
Ɗan uwan shi yi, amma ce zai aje shi.
kamar yadda muka kawo shi ma Ibnu Umar dan shi ne na cikin shi.
Ibn Umar ɗan shi ne na cikin shi, wannan kuma ɗan uwan shi ne na jini.
Yawa, wannan yake nuna maka sabon manzon sallam ba sa wata tantama yau, ba sa kallon wata alaka da wata dangantaka idan ya zama an samu matsala da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba sa ɗora wani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da sunnar Annabi sallallahu
Babban abin kallo a wurinsu shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
Matsayinka da kimarka yana da alaka ne da irin yadda kake girmama sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurinsu.
Masha Allah.
Wannan shi ya kamata ya zama ma'auni a rayuwar mu ta yau da kullum. Kada ya zama kana kallon mutum da ma'auni na dukiyar da ya mallaka ko kuma irin matsayin da yake da shi.
Cewa
Tabbas wannan yana da kyau mutane ka riƙa kaddara su, kana ajiye su a matsayin su, kamar ne zo a hadisi, anzilun nasa manazilahum, kowane mutum ka riƙa ajiye shi a matsayin shi.
haka ne. Lallai haka ne.
Amma ya zama hakikanin mizani da kake kulla soyayya da adawa akan shi, kamar yadda muka ambata a wasu shirye-shiryenmu da suka gabata.
Na'am.
Yawa, daga cikin alamu na son sunnar manzon sallam shine mutum ya zama yana kulla adawa da soyayya a bisa wannan sunna ta manzon Allah sallam.
Akan wannan sunnar Annabi
Ya zama yana son mutum ne gwargwadon yadda yake ya riko da sunnar manzon Allah sallam, kuma yana kin shi ne gwargwadon yadda ya bar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
gwargwadon yadda ya yi riko da sunnar, yana ƙin shi ne gwargwadon yadda ya bar sunna. Masha Allah.
Domin haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance.
Malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayani da ka koro mana.
Amin.
Sai dai yanzu za mu ɗan je hutu na ɗan rabin lokaci. Jama'a, a kasance tare da mu har zuwa lokacin da za mu dawo.